Bas. Ku dawo, PDP sai ku dawo. Ku dawo, PDP sai ku dawo. Ku dawo, PDP sai ku dawo. Mun gaji da wahala, PDP sai ku dawo. Don ku zo ku cece mu, PDP sai ku dawo. Mun gaji da wahala, PDP sai ku dawo. Don ku zo ku cece mu, PDP sai ku dawo. Baba Atiku. Zo da sauri, Baba Atiku, ka zo da sauri. Zo da sauri, muna jiranka, ka zo da sauri. Zo da sauri, Baba Atiku.
To jama'a, assalamu alaikum. Dan Allah jama'a, ku duba waɗannan mutanen da kyau. Gaba ɗansu ha dangin Tinubu ne. Ma'ana Yarbawa ne yaren shi, wanda mun san Yarbawa da ƙaunar junansu. Amma su ne suka fito suna faɗin ku dawo PDP sai ku dawo, Baba Atiku daure ka dawo. Wallahi bala'i ya yi bala'i, ta baki wani ce sun ci kutumar ubansu. Wallahi bala'i ya kai bala'i. A ce Bayarabe na mulki, Yarbawa ne za su fito mace ta fi 500 suna faɗin ki dawo PDP sai ku dawo, Baba Atiku daure ka dawo, saboda tsabar bala'i da tashin hankali da yunwa da ƙasa take ciki. Amma saboda lalacewa da tambaɗewa da rashin tunani da rashin ilimi da duhun kai da son zuciya irin na wasu daga ciki Hausawanmu, su ne suke shigewa gaba wurin tallata Tinubu. They are not regret up to now, duk da irin bala'i da tashin hankali da ci gaban da ci bayan da ci gaban da ya kawo da ci bayan da ya kawo, wanda da kuma duk bala'in da Tinubu ke yi, amma yanzu yanzu haka suna kan tallata Tinubu saboda wasu iyayen gidansu tsiraru da aka ɗauka aka ba su kujeri, suna ba su wani abu da bai taka kara ya karya ba, wanda bai isa su magance ko yunwa da ke gidansu ba. Iyayensu ma ba su ƙaunar Tinubun, ba su ƙaunar masu ƙaunar Tinubun, amma suna amfani da social media suna tallata Tinubun saboda kawai wani abu ɗan ƙarami da iyayen gidansu ka ba su, wanda ko su kaɗai bai wadatar ba. Wa iyazu billah, wannan mummunan tunani ne. Ya kamata 'yan uwa talakawa da duk wani mai kishin ƙasa a zaɓen 2027, in dai da rai da lafiya Allah ya ba mu aron numfashi, wallahi ko da ƙarfe 11 za ta yi wanga ɗan Bayarabe, wallahi mu da shi. Ba alheri ba ne, ba alheri ba ne ga ƙasa gaba ɗaya. Jaye magana wai talakawa. Ku diba yadda matsalar tsaro ta ƙara ta'azzara a arewacin Najeriya. Inda kudu ce ɓangaren mahaifar shi da inda yake da interest, wallahi ba zai bari wannan matsalar ta kawo yanzu ba. To ya kamata wallahi wallahi mu kada su, mu kada su. Atiku shine mafita. Mu zaɓi Atiku 2027. Kai ko Atiku inga wanda ya fi shi cancanta, za mu iya zaɓen shi, saboda shi kan shi Atikun mafitar talakawa yake nema, abin da zai magance wannan matsalolin yake nema. Saboda haka duk wanda ya tallata mana Tinubu a zaɓen 2023 da ya wuce, matuƙar ya tallata shi ne kawai don interest ɗin shi, ba dibon shi ne zai iya kawo mafita ga Najeriya ba, Allah ka ɗebe mashi albarka. Allah Ubangiji ka ɗanɗana mashi fiye da azabar da Tinubu yake ɗanɗana wa 'yan Najeriya a yanzu. Allah Ubangiji ka sa shi cikin kunci da wahala. Allah ka gauraya masu rayuwa da mutuwa. Ga su raye amma kamar matacci ne. Allah ka hana su jin daɗin duniya. Idan sun mutu ka sa su isko muguwan makomar da ta wadda sun ka bari duniya, daga su har Tinubun. Amma duk waɗanda ya zamana sun tallata Tinubu ne a cikin rashin sani, su ma lulluɓe masu mummuna aƙida shi ya yi, sun tallata shi ne da kyautata zaton zai iya kawo mafita a Najeriya, to mun yafe masu kuskuren da suka yi, saboda babu ɗan adam ɗin da baya kuskure.
Sannan waɗanda sun tallata shi da son zuciyarsu, amma ba su zata ya gana ma al'umma irin azaba da yake gana musu ba yanzu. Yanzu kuma they are regret, sun hito daga rakesh suna kullata abin da yake, su ma mun yahe musu. Amma waɗanda yanzu haka ganin suka yi daidai yake, yana kan daidai ne, suna ma goyon bayan shi a zaɓe na gaba na 2027, Ubangiji Allah ka gauraya masu rayuwa da mutuwa. Allah ka hana su jin daɗi, Allah ka zware masu farin ciki da su da iyalansu da magoya bayansu, Allah ka ɗebe masu albarka. Ubangiji Allah ka kawo muna sauƙi, ka kawo muna mafita, ka muna zaɓi na alheri. Allah ka magance muna, Allah ka muna maganin wanga ɗan Bayarabe. Assalamu alaikum.